Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Shiri mai albarka wanda muke gabatarwa a wannan channel namu na Kayan Hausa TV. To insha Allah, kafin mu je ko ina a bidiyon, muna roƙonka idan yau ne farkon zuwanka wannan channel da ka duba da ƙasan bidiyon, za ka ga inda aka sa subscribe da jar alama, ka danna mana subscribe. Sannan za ka ƙararrawa ta bayyana, ka danna ƙararrawar, sannan ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai. Kada a manta da Allah a danna alamar liking, ku danna alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. To mun gode sosai. To insha Allah a cikin wannan bidiyo ɗin abin da za mu nuna yadda za ka yi amfani da kyamarar wayarka ta gaba da ta baya a lokaci guda. Kamar yadda kuka sani, wannan waya ce, amma idan na zo zan danna kyamara, idan ina rikodin ɗin kyamara ɗin, wannan kyamara ɗin, wato in ina rikodin ta nan baya, ta bayan wayar, to ta gaba ba za ta yi aiki ba. Sannan in ina so kuma in juyo da kyamarar ta yi rikodin ɗin kaina, to hallo ita ma ina dannawa, za ku ga cewa wato sai dai in tsaye da bidiyon gaba ɗaya, wato ya katse daga iya nan, in sake sabon bidiyo in yi rikodin ɗin fuskar. So misali, amma a wannan application da zan nuna mana na wannan kyamara, za ka iya ka ɗauki gaba a cikin wannan bidiyo ɗin, kuma ka zo ka yi amfani da wannan kyamarar ta baya a lokaci guda. Ka yi amfani da kyamarar gaba kuma ka yi da ta baya gaba ɗaya. Ina fatan dai an gane. To amma in ma ba a gane ba, insha Allah ku biyo mu cikin bidiyon, na tabbatar da za ku amfana kuma kowa zai amfana, musamman wanda yake rikodin ɗin bidiyo da wayarsa ko kuma yake rikodin a gidan biki ko wasu rikodin dai na bidiyo. Kowa dai yana buƙatar ya koyi irin wannan abubuwa insha Allah. Da haka insha Allah muna godiya, ku biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon don ku ga abin da za mu nuna kai tsaye.
Masha Allahu, kamar yadda na riga na yi muku gajeren bayani aƙalla, to akwai ita wannan kyamara ta ce zan nuna muku ita, wacce take fitowa da wato take fitowa da kyau, ko wajen recording ɗin bidiyo za ka ganta mai kyau. Sannan kuma a lokaci guda, kamar yadda na yi bayani, za ta ɗauki kamarar gaba za ta yi aiki, ta baya ma za ta yi aiki a lokaci guda ba tare da ka katse bidiyon ba. Da haka wanda bai gane abin da muka bayani bai biyo mu cikin bidiyon, insha Allahu rabbi na han zai gane. So saboda kyamarar tana da matuƙar muhimmancin gaske. Almuhim dai ku biyo mu cikin bidiyon ku ga yadda bidiyon zai kasance. Abin da za ka yi na farko shine za ka shiga a Play Store kamar haka don ka ɗauko shi application ɗin da za a yi amfani da shi. Za ka shiga gurin searching kamar haka, za ka rubuta, ga sunanta nan na rubuta muku a fuskar bidiyo ɗin, shi wannan sunan shi za ka searching. Idan ka searching za ku ga nan gashi nan hotunan yanayin yadda kyamarar take da sauransu da sauransu. To abin da za ka yi dai, ba ɓata lokaci zan yi ba, ni yanzu na riga na sauke ta don in taƙaita mana bidiyo ɗin, kuma ba ta da nauyi. So yanzu bara mu shiga open kamar haka, kuma insha Allah zan iya muku link ɗin bidiyo ɗin a description na wannan bidiyo ɗin. Sai ka shiga allowing kamar haka, sai ka ƙara shiga allowing kamar haka, sai ka ƙara shiga allowing kamar haka. Idan ka shiga allowing kamar haka, za ku ga gashi nan kyamara ta baya gashi nan tana aiki kamar yadda kuke gani. Sannan kuka duba daga nan sama, za ku ga ga wani guri nan, wato gurin fitila ne. Za ku ga gashi nan fitilar waya, wato ta haska abu kamar da daddare ne za ka amfani da ita, to za ka iya yin amfani da shi. So wannan kenan. Sannan bayan haka in kun duba daga nan gurin za ku ga ga yanayin quality bidiyo in ta ɗauka, 1920 da kuma 1080. Wannan shine ko kai ko a KineMaster ƙarshen abin da zai baka kenan. Ko ina ne ka sani ƙarshen kyan bidiyo dai a wayar Android nan shine zai baka ƙarshe. To bayan wannan akwai kuma nan gurin, kun gan shi wannan koren abin gashi nan, za ku ga zooming ne, zooming ne nan.
In ka ɗora haka, kun gan shi, za ku ga gashi nan yana zooming ɗin abu yanda gwargwadon yanda kake son shi, kai zooming ɗin shi, to haka zai yi, gashi nan. Don haka bayan ka yi zooming, wannan ɓangaren zooming kenan. Sannan nan gurin da kuke gani ɓangare ne na sa hoto kake so ka yi ko bidiyo. To yanzu a nan gurin a bidiyo yake, amma in ka danna nan zai baka ɓangaren hoto. In za ka ɗauka, za ka danna tsakiyar nan ne. To amma mu yanzu ɓangaren bidiyo muke magana. Sai ka danna nan ɗin dai zai kawo ka, za ka ga wannan abin ya zama ja. To yanzu kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan kyamarar ta baya tana ta bayan wayar gashi nan tana ɗauka kamar yadda kuke gani. Sannan kuma in za kana so ka ɗauka ta gaba, sai ka danna nan gurin kamar haka. Kun gan shi nan kamar haka. Kamar yadda kuke gani, nan shine kyamara ta gaban waya, wato wannan kyamarar da ake selfie da ita. So wannan shine kyamarar. So za ka iya kamar ita waccan kamar haka. Bayan haka, in kana so ka yi recording, za ka iya ka danna nan gurin kamar haka, nan gurin da kuke gani kamar haka misali. Amma bara mu ɗauki ta gaba. Sai ka danna nan gurin kamar haka, ka yi recording kai tsaye ta hanyar danna wannan jan gurin. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan a haka yana yin recording ne, a recording ɗin bidiyo. Kuma za ka iya kai zooming kamar yadda na yi muku bayani, kana cikin bidiyon kuma kana zooming, to wannan duk zai yi lafiya lau. Sannan bayan ka yi wannan, kana cikin ɗaukan, idan kun kula daga nan sama za ku ga gashi nan sakan yana tafiya na ɗaukan kyamara ɗin. To nan gurin haske ne kamar yadda na yi muku bayani ta gaba gashi nan. Haka in ta baya ne yake ɗauka, to fitilar baya ce za ta ɗauka. Sannan nan gurin kun ga yanzu bidiyon gashi nan ina recording ne. So amma kuma nan in kun duba daga nan ƙasa za ku ga ga kyamara yadda zan canza in ɗauki in yi amfani da wannan kyamarar ta gaba. To zan iya in danna kuma sai ya zama haka, sai ya zama yana ɗaukan ta bayan ma a lokaci guda. Kun ga yanzu ga ta bayan nan ita ma tana ɗauka a lokaci guda ba tare da na katse bidiyon ba. Kuma za ka iya ka danna har ila nan ka dawo da ta gaba a lokaci guda kenan. Idan kana so hallau za ka iya ka tsaida shikawa ya ci gaba da recording. Kamar yadda dai kuke gani yanzu gashi nan yana recording na kamar minti 1 gashi nan da wani abu mun yi. To yanzu muna so mu tsaida shi, sai mu danna tsakiyar haka zai save. Kamar yadda kuke gani ga nan bidiyo save ya yi save. To in muna so mu gani, sai mu shiga nan gurin kamar haka, sai mu danna nan gurin. Kan nan gurin za mu ga bidiyon da muka ɗauka, za mu zaɓi wato za mu zaɓi ita wato MX player da muke so mu yi amfani da shi. Za mu buɗe kuma zai gani lafiya lau. Muna danna inda muke so za mu iya ganin shi kamar yadda kuke gani.
Kamar yadda kuke gani yanzu gashi
To za ka iya ka tsaye da shi. Wannan dai da yake misali ne nake muku. To insha Allahu kamar dai wanda yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Ina fatan wannan bidiyo ɗin ya burge ku sosai. Ina fatan ya burge ku sosai. Da wannan nake cewa ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Kayan Hausa TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.